Gyara zama domin ku ji rashin yarda da sauran abubuwan da ke haifar da saɓani tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji waɗannan abubuwa waɗanda suke haifar da rikici tsakanin ƙasashen guda biyu makwabtan juna. A ranar Litinin ne gwamnatin Jamhuriyar Benin da ke yammacin Afirka ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke Yamai na Jamhuriyar Nijar, a wani abu da masana ke bayyanawa da taɓarɓarewa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. A cewar hukumomin ƙasar Benin, sun ɗauki matakin ne bayan wasu lamura da suka fi ƙarfinsu, ko da yake bata fitar da wani ƙarin bayani a hukumance akan lamarin ba. A nata ɓangaren, ita ma Jamhuriyar ta Nijar ta mayar da martani kan wannan mataki, inda ta umarci jami'in diflomasiyar Benin ya saka hannu kan takardar dakatar da aiki, sannan ya bar ƙasar cikin sa'o'i 48. Lamarin ya faro ne tun bayan da hukumomin Benin suka ɗauki matakin korar shugaban hukumar leƙen asirin Jamhuriyar Nijar da ke birnin Kwatano da kuma kwamishinar 'yan sanda da ke ofishin jakadancin Jamhuriyar Nijar a Kwatano bisa zargin aikata zagon ƙasa. Inda a ranar 1 ga watan Janairu ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ta ayyana Saidu Umorana, babban jami'in diflomasiyar ofishin jakadancin Benin, a matsayin wanda ba a buƙatar zamansa a ƙasar, tare da umartarsa da ya fice daga ƙasar. Ba wannan ne karo na farko da ƙasashen biyu makwabtan juna ke samun tsamin dangantakar diflomasiyya tsakaninsu ba. Ko a shekara ta 2024, Jamhuriyar Benin ta yi yunƙurin dakatar da wani shirin Jamhuriyar Nijar na shimfiɗa bututun mai zuwa ƙasashen waje, lamarin da ya sa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce za ta karkatar da aikin domin bi wato ta ƙasar Chadi. Ƙasashen biyu dai na zargin juna da aikata zagon ƙasa makonni bayan yunkurin juyin mulki a Benin da ya yi da bai yi nasara ba, inda wasu kafofin yaɗa labaran Benin suka zargi Jamhuriyar Nijar da hannu a kitsa juyin mulkin, ko da yake babu tartibiyar hujjar da ta tabbatar da hakan. Tun bayan juyin mulkin Jamhuriyar Nijar na watan Yulin shekara ta 2023 aka riƙa samun saɓani tsakanin ƙasashen biyu masu kusanci da juna. Me ya jawo wannan takaddamar? Mutane da dama kan yi mamakin yadda ƙasashen biyu makusantan juna ke takun saƙa a tsakaninsu, kasancewarsu al'umma iri ɗaya masu al'adu iri ɗaya. To amma me ya janyo musu wannan takaddama? Alkasim Abdurrahmani, masanin siyasa da al'amuran yau da kullum a yankin Afirka ta Yamma da ƙasashen Sahel, ya ce matsalar ta samo asali ne tun bayan juyin mulkin da aka samu a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a Jamhuriyar Nijar. Masanin diflomasiyar ya ce matsayin da Benin ta ɗauka na rashin goyon bayan juyin mulkin da Jamhuriyar Nijar ta yi na daga cikin abubuwan da suka assasa matsalar. Bayan juyin mulkin, Jamhuriyar Nijar ta yanke duk wata hulɗa da ƙasashen yamma, to amma ita Benin sai ma ta ƙara ƙarfafa alaƙar ƙawancenta da ƙasashen, musamman Faransa, wani abu da Jamhuriyar Nijar ke kallo a matsayin barazana gare ta, inji shi. Alkasum Abdulrahmani ya ƙara da cewa yadda Benin ta haɗa kai da ECOWAS wajen yi wa Jamhuriyar Nijar barazana da yunƙurin kai mata hari, shi ma ya taimaka wajen taɓarɓarewa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Wace irin illa taɓarɓarewar alaƙar ke janyo musu? Alkasim Abdulrahman ya ce rashin kyawun alaƙa tsakanin ƙasashen biyu yana haifar musu da mummuna illa da ya ce tuni ta samu. Masanin ya ce ta fuskar kasuwanci da tattalin arziki, taɓarɓarewar alaƙar na haifar wa ƙasashen biyu mummunar asara. Kusan a iya cewa Jamhuriyar Benin ba ta da wata ƙasa abokiyar kasuwanci da take amfani da tashoshin jiragen ruwanta kamar Jamhuriyar Nijar, kuma akwai wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Chadi da ma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya waɗanda duka ta Nijar kayayyakinsu ke biyowa. Ya ƙara da cewa sakamakon taɓarɓarewar alaƙan ƙasashen biyu, an daina saukewa Jamhuriyar Nijar kaya a tashar ruwan ta Benin, kuma hakan ya haifar wa ƙasashen biyu asarar maƙudan kuɗaɗen shiga, in ji shi. Haka ma wasu masanan na ganin cewa rashin kyawun alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na shafar yaƙin da suke yi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka a cikin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna, kuma wannan na daga cikin manyan illolin da wannan takun saƙa zai haifar wa ƙasashen biyu, a cewar Alƙasim.
Sun ya ƙara da cewa akwai iyakokin ƙasashe uku zuwa huɗu akan iyakar ƙasashen. Akwai iyakar Jamhuriyar Nijar da Benin da kuma iyakar Najeriya, haka ma akwai iyakar Benin da Nijar da kuma Burkina Faso. Kuma rashin haɗin kan ƙasashen zai shafi aikin tsaron haɗin gwiwa akan iyakokin, kamar yadda ya bayyana. Me ya kamata ƙasashen biyu su yi? Abdullahi Mustapha, masanin harkokin diflomasiya a Jamhuriyar Nijar, ya ce abin da ya kamata ƙasashen biyu su yi shine shugabanni su zauna guri guda domin warware matsalar. Ya kamata shugabannin ƙasashen biyu su zauna su fahimci juna tsakaninsu da Allah. Idan ana batun diflomasiya, sai an kawo batun yarda da juna da kuma kawar da zargi, in ji shi. Ahmadu Dankware, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar, ya kuma shaida BBC cewa ya kamata shugabannin ƙasashen biyu su kalli al'ummomi da ke wahala a cikin wannan al'amari. Yana da kyau shugabannin biyu su fahimci cewa duka al'amuransu na cikin, wato na cikin wannan kangi na wahala sakamakon wannan matsala, domin warware matsalar, tun dai ai ko yaƙi ma ana yin sulhu, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Alkawasim Abdulrahman ya ce babu wata hanya da tafi da lalama wajen warware matsaloli. Ya kamata ƙasashen biyu su zauna su cire mummunan zato da zargi a tsakaninsu domin magance wannan matsalar da ke janyo musu asara ta fuskar tattalin arziki da tsaro, in ji shi. To mu dai addu'ar mu shine Allah Madawakin Sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu makwabtan juna. Muna kuma fata Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen waɗannan rikice-rikice da ake ci gaba da fama da su.